Shugaban jam'iyyar APC ya ce akwai ƙarin gwamnonin adawa a Najeriya da za su sauya sheƙa zuwa APC. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa talauci zai ƙaru a Najeriya nan da shekarar 2027. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba ma Sharif Oborevwori kaɗai ba, akwai sauran wasu gwamnoni da za su dawo jam'iyyar ta APC. A cewarsa, da wannan nasarar APC ta ci zaɓen shekarar 2027 ta gama. Ganduje ya yi waɗannan kalaman ne a cikin gidansa da ke Abuja yayin karɓar wasu daga cikin mambobin NNPP daga jihar Kano zuwa APC. A cikin waɗanda ya karɓi baƙuncin nasu akwai Sanata Kawu Sumaila da kuma tsohon sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Tsohon Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya Muhammad Adamu ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar kujerar gwamna a zaɓen da ke tafe na shekarar 2027 ƙarƙashin jam'iyyar APC. Muhammad Adamu ya bayyana haka ne a yayin wata ganawa da ya yi da mambobin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC na jiharsa ta Nasarawa, wanda ya gudana a garin Lafiya, babban birnin jihar. Ya ce ƙudurin nasa na zuwa ne biyo bayan kiran gaggawa da ya samu daga al'ummar Nasarawa, wanda ya ce sun ce suna da yaƙini da amanna akan ƙwarewarsa da kuma cancantar ya mulke su. Bankin Duniya ya bayyana cewa yawan mutanen Najeriya da ke fama da baƙin talauci zai ƙaru nan da shekarar 2027, duk da kasancewar ƙasar na daga cikin ƙasashen da Allah ya hore da albarkatun ƙasa. Wannan na cikin rahoton Africa Pulse da aka fitar yayin taron asusun bada lamuni na duniya IMF da Bankin Duniya da ke gudana a birnin Washington DC na Amurka. Rahoton ya nuna cewa yankin Afirka ta Kudu da ƙasashen yankin Sahel Sub-Sahara Africa na da mafi yawan talakawa a duniya, inda kusan kaso 80 cikin 100 na talakawan duniya ke zaune a wannan yankin. Najeriya na daga cikin ƙasashe huɗu da ke ɗauke da rabin yawan talakawan da suka kai miliyan 560 a Afirka. Sama da ɗalibai 26,000 suka faɗi jarabawar WAEC a jihar Lagos, duk da kusan kimanin naira biliyan 1 da gwamnati ta biya na jarabawar. Kwamishinan ilimi na jihar Jamilu Tolani Ali Balogun ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Lagos, inda ya ba su bayani kan rahoton ayyukan ma'aikatar a cikin shekara guda. Ya ce kashi 45 cikin 100 na ɗaliban makarantun gwamnati 58,188 ne suka faɗi jarabawar. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban jam'iyyar APC ya ce akwai ƙarin gwamnonin adawa a Najeriya da za su sauya sheƙa zuwa APC. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa talauci zai ƙaru a Najeriya nan da shekarar 2027. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.